Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, tare da fatan kuna aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. A yanzu ma insha Allahu muna nan ɗauke da wani sabon labari, wanda muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku kamar yadda aka saba. Sai dai labarinmu na wannan karan ba mai tsayi ba ne. Shi dai labarinmu na yau mai suna Daga Taimako, Sadnaf ce ta rubuta shi. Ku ci gaba da kasancewa da Dariya Zalla TV a kodayaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a kodayaushe. Ga masu tambayoyi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu, wato dariyazallatv2018@gmail.com. Mun gode. Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma, tana ta guga da gani kayan mijinta take gogewa, Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta madaidaicin gida ne, don wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne sosai. Falo ɗaya ne da ɗakuna biyu sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar primary school ne. Daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Don in ka shiga gidanta kamar kar ka fito saboda ƙamshi da tsafta da gidanta yake da shi. Kayan mijinta da ke wanke take gogewa, ta ji ana ƙwanƙwasa gidan. Ɗaga murya ta yi ta ce waye, ji ta an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta ta yi fakin ba ɗan kwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya ta buɗe ƙofar tana leƙo kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwa gabanta ya jikinta ya ɗaura sakamakon tozali da ta yi da wata farar mata mai tsayi, idonta manya-manya girmansu ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa, farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi. Gashin girarta kuwa jajaye, haka ma leɓenta ja. Murmushi wannan matar ta yi mata ta ce, "Ki haƙuri na zo na takura ki, na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa. Don Allah fitsari ne ya matse ni shine nake so ki taimake ni, ni don ban san kowa a nan ba." Muhibba tun da ta fara magana gabanta ya tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a don matar yanayinta abin tsoro ne, don za ta iya cewa tun da take ba ta taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa ta yi ta ce cikin rawan murya, "La ba komai shigo ki." Da sauri matar ta shiga ciki, ta tsaya a tsakar gida. Muhibba kuwa kamar ta bar gidan da gudu don wani tsoro ne ya rufe ta, gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi ta shiga ta hanyar da ban ɗakin yake ta ce mata bismillah, ga ban ɗakin akwai ruwa a ciki. Gani tar matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Zara ido ta yi tana kallon ta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri ta bi ƙafarta da kallo, ta ga babu alamar ƙafa illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗau rawa kafin ta yi yunƙurin yin wani abu. Wubda matar ta shige ban ɗaki, ta nufo ƙofar, ta rufo ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri ta je ta tsaya daga bakin ƙofa, tana kallon ban ɗakin shiru-shiru matar nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba ta ɗaga murya ta ce, "Baiwar Allah har yanzu ba ki gama ba?" Shiru ta ji ba a yi magana ba. Hakan ne ya sa ta yi waje da gudu ta nufi gidan da ke kallon gidanta, gidan su Surayya maƙociyarta ce. Suna mutunci sosai da ita. Bubbuga gidan ta dinga yi da sauri tana kallon gidanta. "Surayya ki buɗe ƙofar." Sai da ta ce, "Muhibba kin tabbata ke ce?" "Ne ce mana, yi sauri ki buɗe mu." Buɗewa Surayya ta yi a hankali ta leƙo da kanta. Ita ma kana ganin ta kasan a firgice take, abinka da taron mata. Da sauri Muhibba ta shige kafin ta yi magana Surayya ta ce, "Ke ma kin ganta ko?" Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, "Wace ce?" Cikin sauri ta ce, "Ba ki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo wai na taimaka mata fitsari take ji, tun na rufo ƙofa ta, don wallahi ba ki ganta ba kamar ba mutum ba."
Tunda Surayya ta fara magana jikin Muhibba ya fara rawa, gaban tamban da faɗuwa babu abin da yake yi. Daurewa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku, na lalace. Wallahi ta zo gidana, tunda ta shiga ban ɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na. Na janyo wa kaina bala'i da kaina da kaina. Don Allah zo ki raka nan ga me take yi a ban ɗakin tun ɗazu." Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta cewa, "Tab, ba zan iya raka ki ba. Wani tsautsayi ne ya kai ki kika bar ta ta shigar miki gida? Wallahi wannan da gani ba mutum ba ce, aljana ce." Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta Muhibba ta ɗora hannu a katanga kuka tana ta shiga uku, ta lalace. Daga taimako abin ya zama mata masifa. Yanzu Surayya ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba. Salati Surayya ta yi ta sa hijabinta ta ce, "Mu je raka ki, Allah ya sa ba aljana ba ce ba." Riƙe hannun juna suka yi suka nufi gidan, gaban sun banda faɗuwa babu abin da yake, don Muhibba har wani gumi take. Suna zuwa ƙofar gidan Surayya ta yi sauri ta koma bayan Muhibba. Muhibba ita kuma ta ja da baya da sauri ta juyo tana kallon Surayya. "Haba dan Allah Surayya, wai me yasa kike min haka ne? Ko ba za ki raka ni ba ne?" Muhibba ta ce cikin rawar baki, dan ƙiris take jira ta zuba a guje, saboda tsananin tsoro. Surayya cewa ta yi, "Ki je ki da wani zancen banza, raka ki ba zan biyo ki, dan na rako ki zan biyo ki ne, kawai dai tsoro nake ji, don wallahi matan nan da ƙyar ba aljana ba ce, kin ga tsayinta kuwa?" Katse ta Muhibba ta yi da sauri tana ƙara ja da baya ta ce, "Haba Surayya, ya kike kuma tsorata mu, dan Allah mu je ki raka ni, insha Allahu ba aljana ba ce, mu yi addu'a kafin mu shiga. Na yarda za mu shiga ciki, amma ke za ki yi gaban bi ki a baya." Surayya ta ce tana ƙara laɓewa a bayan Muhibba. Hannunta Muhibba ta riƙe gam suka fara addu'o'i, sai sun je za su shiga sai su da gudu. Sai da suka yi haka sau uku ana na huɗu ne Muhibba ta daure suka shiga gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suna kallon banɗakin yana nan a rufe kamar yadda yake. Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, "Baiwar Allah, don Allah ki fito, har yanzu baki gama ba ne, kar ki cuce ni daga taimaka miki." Motsi suka jiyo daga banɗakin suka yi waje da gudu. Surayya kuwa cikin ƙiftawar ido ta shige gidanta tana ƙoƙarin rufe ƙofa. Muhibba ta yi saurin shigewa ta ce, "Surayya, wai me haka ne? Me yasa kika gudu? Kika bar ni? Ai da kin tsaya mun ga fitowarta, in ke ce kin san ba zan miki haka ba ko?" Ɗaga wuya Surayya ta yi tana kallon ƙofar gidan. Muhibba ta ce, "Ki yi haƙuri Muhibba, wallahi tunda na ga wannan matar na rasa nutsuwata. Wallahi wani irin tsoro nake ji. Kin ga, bari mu samu namiji ya shiga ya dubo mana ita." Kuka Muhibba ta fashe da shi tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne Ummi." Sunan da iyayenta suke kiranta kenan. Da na san taimakon nan abin da zan ji zai janyo min kenan, da ban yi ba. Tsayuwar Lifana ƙofar gidan Surayya ne ya katse mata maganar da take yi. Ayuba mijin Surayya ne ya dawo. Da sauri Surayya ta yi waje ta gaya mijinta abin da ya faru. Salati ya kalli Muhibba da ke tsaye a bakin ƙofa tana ta kuka. Tambaya ta yadda aka yi ta kuma ba shi labarin abin da ya faru. Addu'a ya a ransa ya ce su biyo shi a baya. Tsoron da suke ji ya ɗara ku sakamakon sun samu mai taimaka musu. Muhibba tana daga bayansa, Surayya kuma tana daga bayanta. A haka suka shiga gidan a layi. Banɗakin ta nuna mishi, ya nufi banɗakin yana addu'a, su kuma suka tsaya daga bakin ƙofa suna kallon banɗakin. In banda faɗuwa babu abin da gaban Muhibba ke yi. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq Ayuba ya karanta har ƙarshe. Ya tura ƙofar a hankali, tura ƙofar ya gaba ɗaya bai ga kowa ba. Jiyowa ya kalli su Muhibba da ke neman sakin fitsari a wando saboda tsananin tsoro. Durƙushewa ta yi a lokacin da ta ga ba kowa a banɗakin, kuka ta fashe da shi tana nuna banɗakin. Wallahi aljana ce ta shiga banɗakin nan. Ta ina ta fita to? O ni Ummi, daga taimako na janyo wa kaina. Mijin Surayya rufo ƙofar banɗakin ya yi hanyar waje suka bi shi da sauri don Surayya har ta yi gaba. Ayuba tsayawa ya ce wa Muhibba, "Ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidanki.
Wataƙila ma idonki ne yake gane miki kin ga wata ta shiga ban ɗakinki. Da sauri Surayya ta katse shi tana, wallahi Ayuba aljana ce, ni ma na ganta da idona don gidana ta fara zuwa. Ina ganin ta na rufe ƙofata, don wallahi baka ganta ba, kana ganin ta ka san ba mutum ba ce. Ban san tsautsayin da ya sa Muhibba ta barta ta shigan mata gida ba. Jikin Ayuba ne ya sanyi da ya ji abin da Surayya ta ce. Muhibba kuwa ta ƙara rushewa da kuka tana, Allah ya sa ni taimakonta ne, ban san aljana ba ce ni yanzu mai zan cewa Abdul, gashi ya kusa dawowa, ko girki ban ɗora ba. Ayuba kautar mata da hankali ya fai sannan ya ce, kar ki damu Muhibba, ai Allah yana ya ga zuciyarki, taimako kika yi niyyari. Insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. Juyawa ya kalli Surayya da ke zara ido ya ce mata, je ki raka ta ta ɗora abinci, lokaci na tafiya. Da sauri Surayya ta ja da baya, Ayuba ni wallahi tsoro nake ji, don haka dan baka ga matar ba ne shi yasa. Wani kallo ya watsa mata ta ja bakinta ta yi shiru, wuce ki raka ta, bana son shashanci. Ke kin isa ki ga aljana da idonki? Ni ma fa ban ɗora girki ba. Eh wuce ki je zan ɗora mana, ai ni ma na iya girkin. Ayuba ya ce yana janyo hannunta. Muhibba ita dai tana nan a tsaye, tana kallon sa a zuciyarta kuwa. Tana tunanin yadda za ta kwashe da Abdulmajid don yana da tsatsauran ra'ayi, don ya sha yi mata wannan akan kwashe-kwashe. Don lokacin da take amarya yaran maƙwabta haka suke cika mata gida. Ita kuwa da yake ba ruwanta murna take yi, ta shiga tsakiyarsu su yi ta hira, sai da Abdulmajid ya taka mata birki tukunna ta daina. Don ko ƙawayenta daina zuwa gidanta suka yi, don sun ce mijinta baya son mutane. Yanzu idan ya dawo ta ba shi labarin abin da ya faru, bata san wani irin mataki zai ɗauka a kan ta ba. Ki wuce mu tafi ki ɗora girkin, Surayya ta ce a lokacin da ta tsaya a gefen Muhibba. Gaba Muhibba ta yi, Surayya ta bi ta a baya, sai da ta fara leƙa ban ɗakin ta ga a rufe yake, ta yi sauri ta shiga gidan, tana addu'a da kayan da ta fara gogewa ne ta kwashe, ta kai ɗaki ta naɗa tabarmar da ta shimfiɗa, ta sa a bayan ƙofa, ta rufo ɗakin. Kicin ta shiga da sauri ta kunna risho ta ɗora ruwa. Duk abin da take yi idonta na kan ban ɗakin. Surayya da ke tsaye a bakin ƙofa ita ma ban ɗakin take kallo, don jira take ta ji motsi ta ɗiba a guje. Muhibbar ruwan da ta ɗora ko zafi bai yi ba ta wanke shinkafa ta zuba, don gaba ɗaya a tsorace take. Allah da ya taimake ta tun safe ta yi miyarta, salad da tumatir ta ɗauko don ta yanka. Surayya motsi ta ji a saman kwanon gidan ta yi waje da gudu. Muhibba ma wurgi ta yi da wuƙar da salad ɗin hannunta ita ma ta yi waje. Da gudu a tsakar gida ta tarar da Surayya tana mai da numfashi. Ayuba da ke ƙoƙarin ɗora musu jalof ɗin taliya na tambayar ta, me ya faru? Ce mishi ta yi motsi ta ji a saman kwano. Tsaki ya ce ta wuce ta koma, Muhibba ta gama girki. Kin tafiya ta yi a taƙaice sai da Ayuba ya raka su ya tsaya a bakin ƙofa. Muhibba ta samu ta gama abincin. A ranar ma ɗan da turaren da take yi wa gidan bata samu ta yi ba, ballantana a zo ga wankan da take yi ta yi kwalliya ta jira dawowar Abdulmajid kamar yadda ta saba. Gidan ta kulle bayan ta gama abincin ta tafi gidan Surayya don ta jira dawowar Abdulmajid, don ba za ta iya zama a gidan ita kaɗai ba, don ta ga alamar Surayya a takure take. Ana kiraye-kirayen sallar magariba ne Abdulmajid ya dawo. Muhibba fitowa ta yi daga gidan Surayya don ta gane ƙaran mashin ɗinsa. Binta ya da kallo lokaci ɗaya kike saukowa daga mashin ɗin. Haɗe rai ya ce, ke kuma me kike yi gidan mutane da magariban nan? Share tambayar da ya yi mata ta yi, ta ce sannu da zuwa. Tambayar ki nake me kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Kin san na hana ki shige-shigen nan ba na so ko? Ita ma haɗe rai ta ce, yanzu nan fa na shiga gidan, abinci na kai mata don ba ta jin daɗi. Tsaki ya ce, uwar son gwaninta ni buɗe min ƙofa na shiga da mashin ɗina. Nufar ƙofar ta yi gabanta na faɗuwa sai addu'o'i take yi a zuciyarta. Shigar da lifan ɗin ya ta bi shi a baya, sai da ya fakin a tsakar gidan ya nufi inda janareto yake ya tayar musu domin ba wuta. Muhibba kuwa suka shigo Muhibba kuwa tunda suka shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon banɗakin, don gani take kamar matan nan tana ciki. Abdulmajid ganin tana kame-kame a waje ɗaya ne yasa ya zuba mata ido. Ke, ya haka? Wani irin tsalle ta yi ta nufe shi a firgice. Kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, "Ke lafiyarki kuwa? Me yake damunki?" Da sauri ta daidaita natsuwarta don ba ta son ya gane halin da take ciki. Ta ce, "Ba komai, me ka gani?" Binta ya ƙara yi da kallo tun daga sama har ƙasa. Ya ce, "Kin ganki kuwa? Tun da kayan da na fita na barki su ne fa a jikinki har yanzu. Gidan ma wani iri ba ƙamshin da ya saba yi. Lafiya kike kuwa? Tun da kin ce ba komai shi kenan. Zuba min ruwa in yi wanka, zafi nake ji." Abdulmajid ya ce yana shiga ɗakinsa. Da sauri ta bi bayan shi don wani irin tsoro ne ya rufe ta da ya ce a sa mishi ruwa a banɗaki. Abdulmajid juya yana kallon ta a lokacin da yake ƙoƙarin cire rigar jikin shi. "Wai baki ji me na ce miki ba ne? Ki zuba min ruwa zan yi wanka. Wai yau Muhibba, me ke damun ki ne?" Juyawa ta yi ta hanyar waje, gabanta na mugun faɗuwa. Addu'o'i ta ringa yi ta nufi banɗakin don ta ɗauko botikin wanka. Tura ƙofar ta yi bakin ta ɗauke da addu'ar shiga. Wani irin razanannen ƙara ta saki, ta yi baya da gudu sakamakon ganin rigar da matan nan ta sa a tsaye, babu alamar mutum a cikin rigar. Karo suka yi da Abdulmajid da ya taho ban ɗakin a guje, kankame shi ta yi sosai tana nuna ban ɗakin, in ban da rawa babu abin da jikinta yake yi. "Ke wai me yake damun ki ne, menene a cikin ban ɗakin?" Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙara kankame shi ta yi tana nuna ban ɗakin. Gaba ɗaya ta firgice, tsaki ya ce, "Wallahi wani sa'in idan kika yi abu kamar a rufe ki da duka nake ji. Ni cika nan ga abin da yake cikin banɗakin," ya ce, yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ina ai ƙara rungume shi ta yi gam tana kuka, sai rumi da take. Haushi ne ya rufe Abdulmajid da ya ga ta ƙi magana, sai nuna mishi banɗakin take. Ya ce ta yi da ƙarfin tsiya daga jikinsa ya nufi banɗakin. Muhibba ta saki wani ƙara ta bi shi a guje, ta ƙara rungume shi. A daidai lokacin da ya buɗe banɗakin ne yana ƙare ko'ina kallo, babu abin da ya gani da ya wuce butocin da ta ɗora ruwan a ciki. Sai madubin da ke jikin bango. Tsaki ya ɗauki botikin wankan. Muhibba kuwa tana maƙale a bayan shi. Janyo ta ya ta dawo gaban shi ya ce, "Muhibba, wai yau me yake damun ki ne? Ko dai gamo kika yi ne? Yanzu menene a cikin banɗakin nan da ya baki tsoro? Ba na son irin wannan wasan, sam ya kamata ki sani. Idan ina cikin lamarin wasa ne, to sai ki min ki sani. Idan ba na cikin yanayin wasa kuma ki daina min kin sani. Don haka in wasa ma kike ki daina, ba na so." Magana take son yi amma ina. Tana irin halin Abdulmajid sai ta fasa, don ita kanta wani sa'in tsoron shi take ji, don har mamakin yadda aka yi ta aure shi take, duk da yana da wuyan sha'ani, wani sa'in don akwai shi da tsare gida. Wuce ta yayyaje ya ɗebo ruwan wankan ya kai banɗakin. Ganin yana ƙoƙarin rufo ƙofar ne ya sa ta yi sauri ta ƙarasa banɗakin, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Haɗe rai ya ce, "Menene?" Hawaye ne ya hau zubo mata ta ce, "Dan Allah bari na jira ka a banɗakin ka yi wankan, tsoro nake ji wallahi." A yanayin da ta yi magana ne ya sa ya ji tausayinta ya ce, "To ka ƙaro mana ruwan wankan sai mu yi wankan tare, don dama ba ki yi wanka ba. Ni yau ban san me yake damun ki ba." Da sauri ta kinkimo botikin ruwan ta shiga banɗakin da shi. Jikinta sai rawa yake, kalle-kalle ta fara yi, don gani take za ta iya ganin wannan matar. Abdulmajid brush ya fara yi, hakan da ta gani ne ya sa ita ma ta matsa a jikin madubin da ke rataye a banɗakin ta zura hannu a ɗan kwandon da ke maƙale a jikin madubin don ta ɗauko brush ɗinta da makilin, ita ma ta yi brush kamar cewa aka yi ta kalli madubin. Matar nan ta hango a madubi tana tsaye a jikin bango tana mata murmushi. Haƙoranta a mata ɗin farare jajaye ne. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki ta zube a banɗakin a sume. Salati Abdulmajid ya kinkime ta ya waje da ita, a ɗaki ya kwantar da ita ya ɗebo ruwa ya zo yana yayyafa mata.
Ajiyar zuciya ta yi ta buɗe idonta a hankali. Kuka ta fashe da shi ta rungume Abdulmajid tana, "Abdul, na shiga uku, na lalace, daga taimako na janyo wa kaina masifa. Laifi ne don na taimake ta, me yasa take son cutar da ni?" Duk maganar da take kuka take, jikinta na rawa. Abdulmajid ɗago ta yayi yana share mata hawaye ya ce, "Muhibba, me ya faru? Wa kika taimakawa? Ki faɗa min gaskiya abin da ya faru, don ni ina dawowa na san ba daidai kike ba. Dan gaba ɗaya a firgice kike." Tunani Muhibba ta fara yi na ta faɗa mishi gaskiya abin da ya faru. Wani tunanin ta yi kwanakin baya wasu 'yan mata sun zo lokacin Abdulmajid yana nan. 'Yan matan suka ce ta taimaka musu da ruwan sha. Shigowa ta ce su yi, ta yi musu jagora har falo, ta ɗebo musu ruwan suka sha. Daga nan kuma hira ta ɓarke musu, kasancewar mata akwai saurin sabo. Suna cikin hira Abdulmajid ya shigo ya ce su fita su bar mishi gida. Jiki na rawa suka bar gidan. A ranar Abdulmajid kwana yana yi mata faɗa kamar ya dake ta, ya kuma ce mata duk lokacin da ta ƙara barin baƙon mutum ya shigo masa gida sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Da wannan tunanin ta ƙi gaya Abdulmajid gaskiya abin da ya faru. Abdulmajid ganin ta yayi ta yi shiru ta ƙi magana ne ya sa ya ji a ransa na ɓaci. Wani irin tsawa ya daka mata yana, "Ina tambayar ki kin yi shiru, wa kika taimakawa yake neman cutar da ke?" Jikinta ne ya hau rawa, tsoron Abdulmajid ya rufe ta. Magana ta fara yi tana kuka, "Wata tsohuwa ce ɗazu ta zo bara ta ce na taimaka mata da sadakar abinci, shine na bata. Ta tafi, tunda ta tafi take tsorata ni, duk inda na yi sai na ganta." Wani mugun tsaki ya miƙe, "Da na san abin da kika yi kenan, wallahi ko sauraron ki ba zan yi ba. Ba dai ba kya jin magana ba, ki ci gaba, wataƙila ma aljana kika taimakawa. Ke ga ki uban 'yan son taimako." Hanyar waje ta bi shi da gudu tana tsaye a ban ɗakin. Yawan kansa ko kallon ta bai yi ba. Ita ma cire kayanta ta da sauri ta watsa ruwan. Duk abin da take yi idonta a rufe, don gani take in ta buɗe za ta iya ganin ta. A tsakar gida ta ƙarasa sa towel ɗin. Da Abdulmajid fitowa ya bar ta a ban ɗakin. Awwala ta bi bayan Abdulmajid da ya shige ɗakinsa yana shimfiɗa sallaya. Doguwar riga ta sa ta zura hijabinta ta tsaya daga bayansa. Sai da suka yi sallar magariba kafin suka yi isha. Muhibba addu'a ta ringa yi a sujjadar ƙarshe tana addu'a Allah ya raba ta da sharrin matar da ta taimakawa. Abdulmajid falo ya nufa bayan sun shafa mai. Biyo shi ta yi da sauri, ko hijabin jikinta bata cire ba. A tsakiyar falon ya zauna inda ya jera abincinsa. Zama ta yi, ta ɗauki filet ta fara zuba abincin, jikinta sai rawa yake, don har yanzu tana ganin fuskar matar na idonta. Ajiye filet ɗin ta yi a gabansa bayan ta zuba mai abinci. Bismillah ya yi, ya fara cin abincinsa. Muhibba kuma ta zauna ta yi tagumi, tana hawaye. "Ke ba za ki ci abincin ba kenan?" Abdulmajid ya ce ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. Share hawayen da ya zubo mata ta ce, "A ƙoshe nake, ba na jin yunwa." Abdulmajid ɗagowa ya kalle ta ya ajiye cokalin hannunsa ya ce, "Wai Muhibba, kukan me kike yi ne? Wani ne ya aike ki ki ba tsohuwa abinci? Ke kika fi kowa son ki yi taimako ko? Haka kika ga sauran matan suna yi ko? Ban hana ki ba ran nan fa, ji nake faɗa ne taimaki a kan kin shigo da wasu wai taimaka miki za su suka zauna suna miki hira. Kina gani dai baki ga Anty Aina'u ba ne?" Yana nufin yayarsa kenan. Daga bawa almajiri sadaka ta kamu da rashin lafiya mai tsanani, sai da aka yi da gaske aka gano ashe almajirin nan ba mutum ba ne, aljani ne. Ashe kuɗin nan da ta bashi sadaka da shi ya ringa cutar ta. Sai da aka ringa addu'o'i ana sauka Alƙur'ani kafin ta samu lafiya. Wallahi tun daga lokacin nake tsoron taimakawa wanda ban sani ba. Don kai da zuciya ɗaya za ka yi taimakon, amma a ƙarshe wanda ka taimakawa ne yake cutar ka. Shi yasa nake hana ki kwashe-kwashe. Tun da ya fara magana ta ji wani tsoro ya kuma rufe ta. Matsawa ta yi kusa da shi da sauri tana, "Abdul, ya zan yi? Wallahi ban san ba mutum ba ce ba." Tana fashewa da kuka. "Ki kwantar da hankalinki ki yi addu'a, insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cuta da ke ba. Wannan ya zama darasi a gare ki.
Nan gaba sai ki san irin waɗanda za ki rinƙa taimakawa. Yanzu dai ki zuba abincin nan ki ci, sai na raka ki ki yi alwala ki zo ki kwanta. Abdulmajid ya ce yana buɗe kular abincin. Da ƙyar ta ci cokali uku ta ce mishi ta ƙoshi. Kwashe kwanukan ya yi da kansa ya kai kicin, ya ce mata ta zo ta yi alwala. Alwala ta yi a tsakar gidan kanta a sunkuye, don gani take in ta ɗago za ta iya ganin matan nan. Ɗakinsa ta nufa da sauri ta rufo ƙofar, don Abdulmajid har ya kwanta. Shiryawa ta yi cikin kayan barci ta fesa turare ta kwanta a gefensa, kamar za ta shige jikinsa saboda har yanzu a tsorace take. Tashi ya yi zai kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta riƙo shi. Don Allah ya Abdul, kar ka kashe wutar nan. Wallahi tsoro nake ji. Wani kallo ya watsa mata ya ce, kin taɓa ganin na yi bacci da fitila a kunne? Kashewa zan yi don ba zan iya barci ba. In na bar shi a kunne, ke kika sa tsoro a ranki, amma ina gefen ki wa zai tsorata ki kuma? Sauka ya kashe fitilar ɗakin, ta yi sauri ta rantsa idonta da ƙarfi don tuni duhu ya mamaye ɗakin. Yana kwanciya ta rungume shi gam, shi ko ya lalubo bakinta ya fara kissing ɗinta. Duk abin da yake idonta a rufe yake ram, ko kwakwaran motsi ba ta yi ba, shi kaɗai ya kiransa ya rawar shi, sai wajen ƙarfe 2 ya ƙyale ta, ai kuwa nan da nan bacci ya yi awon gaba da ita. Wajejen ƙarfe 4 ne ta juya da zummar gyara kwanciyarta, ji ta hannunta ya sauka a kan abu kamar gashi, shafawa ta don ta gaskata gashin ne. Ji ta kuwa gashi ne mai tsayin gaske. Buɗe idonta ta yi a hankali ta yi tozali da wannan matar a kwance a gefenta. Ta ƙura mata ido bakinta a buɗe, jajayen haƙoranta kuwa a waje. Wani mugun ihu ta saki ta rufe idonta gam. A firgice Abdulmajid ya tashi, yana salati ya lalubo ta ta yi, ta rungume shi a jikinta na rawa, sai cusa fuskarta take a ƙirjinsa. Girgiza ta ya fara yi yana, Muhibba, menene yake damun ki ne? A hankali ta fara magana tana ƙara rungume shi. Ka kunna wutar ɗakin nan, matan nan ce a gefena, ta ce cikin rawan murya. A tare suka miƙe da ita, ɗan kankame shi ta yi sosai kamar za ta koma jikinsa. Kunna wutar ɗakin ya yi bai ga komai ba. Ya dafe kanshi ya ce, cika ni, duba kan gadon ba kowa. Kankame shi ta ƙara yi tana cusa fuskarta a ƙirjin shi. Wallahi a gefe na ta kwanta tana kallo na. Abdul, na shiga uku, ka taimaka min, matan nan tana neman ta zautar da ni. Ɗago da fuskar ta yayi ta rufe idonta sosai, don gani take yi, ta buɗe idonta za ta ganta. Muhibba, tsorata kawai kike yi, babu kowa a ɗakin nan. Kina bacci, ta yaya aka yi kika ganta? Wallahi tun jiya kin hana ni sakat. Sai ɗaga min hankali kike. Gashi wallahi bacci ne a idona sosai, don Allah ki cika ni mu je mu kwanta. Abdulmajid ya ce yana ƙoƙarin raba jikinsa da nata. Ƙanƙame shi ta ƙara yi sosai ta ce, Abdul, an kusa kiran sallah asuba, don Allah mu je mu yi wanka mu zo mu yi sallah. Agogon bangon ɗakin ya kalla ya ga 4:10. Yanzu ƙarfe 4, lokacin sallah bai yi ba. Barci nake ji, idan wankan kike so ki yi, je ki wankan, ni dai sai na tashi zan yi. Abdulmajid ya ce yana nufar kan gado. Ƙoƙarin magana take yi ya daka mata tsawa. Dalla ki rabu da ni, kin dame ni tun jiya. In ba za ki koma barcin ba ki koma ɗakin ki, ki bar ni na yi bacci na. Ya ce yana kwanciya. Da sauri ta hau kan gadon jikinta na rawa sai hawaye take yi. Juya mata baya yi da sauri ta rungume shi ta baya. Ta cusa fuskarta a bayan shi. Abdulmajid baccinsa yake hankalin shi kwance, ita kuma idonta biyu. In ban da tsoro babu abin da take ji. Tana jiyo kiraye-kirayen sallah amma babu dama ta tashe shi sabida tsoro. Wajen 5:30 ta fara jin motsi a gefenta, ƙasan gadon ma motsi yake yi. Take jiyowa sosai. Ƙara ƙanƙame Abdulmajid ta yi cikin tsananin tsoro da firgita. Jikinta sabida tsabar rawa, gadon ma har ɗan motsi yake. Rufe idonta ta ƙara yi, hawaye kuma sai ambaliya yake a fuskarta. A zuciyarta kuwa duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. A cikin wannan yanayin ta ga ƙarfe 6n safe, in ta ji motsi sai ta ƙara rungume Abdulmajid. Tashin Abdulmajid ta fara yi tana bubbuga bayansa, don ta ga gari ya fara haske, zai je makaranta. Motsawa yana buɗe idonsa ya ga haske, ya ɗan shigo ɗakin.
Miƙewa ya da sauri, ita ma ta miƙe ta bi bayan shi. A tare suka yi wankan tsarki, suka yi alwala, suka fito. Shi ya ja su sallar asuba, suna idarwa ya ce ta yi sauri ta ɗora mishi breakfast kar ya yi latti. Miƙewa ta yi, gabanta na faɗuwa don gani take yi in ta je kicin ɗin ma za ta iya ganin ta. Ƙwai ta soya mishi sama-sama da ruwan ti ta dafa, don ba za ta iya soya dankali ba, don duk abin da ta je yi waige-waige kawai take. Ƙarfe 7 daidai ya shirya zai tafi makaranta, hawaye ne ya hau zubo mata don gani take yana fita za ta ga matar. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Daga Taimako, wanda Sadnaf ta rubuta. Shin menene haɗinta da wannan matar da take tsorata ta? Ya Abdul yana yadda ya ɗau mataki akan abin da yake tsoratar mai da mata, tunda shi ba yadda ya yi da abubuwan ba har yanzu. Ta yaya za ta iya zama a gidan bayan ya tafi aiki? Insha Allah ku biyo mu gobe don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labarin namu. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.